Bismillahirrahmanirrahim. Marubuciyar ta fara da Sunday 13 ga watan Julai, shekara ta 2010, ƙarfe 10:30 daidai, ta fito sanye da ɗaurin ƙirji, ta ɗora ƙaramin hijab da alama wanka za ta yi. Kicin ta shiga ta fito, ta ɗan yi tsaki inda ta ƙwala kiran "Sadiq, Sadiq, wai kana ina ne?" Tsayawa ta yi tana huci da miro a hannunta, tana duba fuskarta saboda kurkum ɗin da ta saka. Tsaki ta yi ta yi side ɗin Sadiq ɗin ta shiga, ta buga gadon da Sadiq ke ta shararar bacci. Ah lallai ma, bacci kake kwasa ko? To wallahi sai ka tashi. Sadiq ta faɗa da ƙarfi. Tashi ya yi zaune yana miƙa tare da mutstsike ido alamar bacci bai sake shi ba. Yaya Zee, me yasa sai mutum yana baccinsa ki zo kina tashinsa? Haba, ai wannan ba yi ba ne, ya yi tsaki. Ah lallai Sadiq, wuyanka ya yi kauri. To ka tashi ka yo cefane don yanzu 11, don ka ga Mom da sauran 'yan gidan ba sa nan shi ne za ka kwanta ko? So kake ni na je ga ka a gida? To ni kaɗai ne a gidan? Ina Fati ita ta je man, sai ni da kika raina? To wallahi ba za ni ba. Kin san dai yau weekend, wallahi ko kin fi mayen ƙarfe naci yau ranar hutuna ne. Haka kawai kin sa kawai kaina na ciwo, kin wani saka abu a fuska kamar aljana. Duka ta kai mai ya kauce. Wallahi Sadiku yau ba ka da kwano a gidan nan sai dai ka ci ƙiuya. Tashi ya nuna ta da yatsa. Ki fa daina ce min Sadiku, idan ba ra ki ce min Sadiq ba ki yi shiru. An faɗa Sadiku, wallahi yau ba ka da abinci a gidan nan. Allah ya so ka yau 'yan faɗan ba sa kaina, ka san dai halina. Yau cike nake dam da kuɗi, shi ya sa zan saurara maka. Don rashin kunya, ina yayarka muna sa'insa da kai, haushi ne ya ishe shi, don ya tsani a tada shi a bacci, duk sai ya ji wani iri. Malama, ki fita ko na hamɓarar da ke, almasifatu kawai. Dariya ta yi ta ce, za ka gane kurenka ne yau. Fita ta yi ta banko mai ƙofar, duk don ya ji haushi. Wanko fuskarta ta yi a bakin famfo ta shiga ɗaki ta ɗau miro ta duba fuskarta ta ga ta yi fes. Murmushi ta yi ta zari mayafi ta fita siyan kayan miyan. Tafiya take da sauri-sauri don ta siyo kayan miyan ta dawo da wuri. Bayan ta yo cefanen, Munai da Anisa ƙawayenta na islamiyyarsu a daidai bakin bishiya suna hira. Munai ta ce, "Anisa kin ga Zee, dama abin da Abu mai kitso take faɗa gaskiya ne." Anisa ta ce, "Ni fa ban san maganar ba." Nan Munai ta janyo kunnen Anisa ta raɗa mata, ɗagowa ta yi da kai. Ke don Allah, tab bari mu mata magana. Munai ta ce, Zinat, Zee da ke sauri sam bata lura da su ba, jin ana kiranta ta juya ta yi arba da su. Ah manyan ƙasa, dama kuna nan? Kallon juna suka yi suka jinjina kai. Gaisawa suka yi inda Anisa ta ce, "Wai ni Zinat mijin naki tafiya yayi ne na ganki a gida wajen wata 2?" Munai da ke zungurar Anisa kar ta jangwalo musu masifa, nan Zee ta aje kayan miyan a gefe ta gyara zaman mayafinta. To magulmata, ai dama tun sanda na ji kun kira ni na san da gulma a bakinku, to don ƙaniyarku meye ruwanku da rayuwata? Idan ma kaso auren nai bai shafe ku ba banzaye, na dai fi waɗanda ko lalle ba a taɓa saka su ba. Anisa da yake ta fi Munai faɗa ta kalle ta, ke dalla Zee saurara, kin ji mun ambaci kaso aure har da za ki ce mana munafukai? Tabbas maganar Abu mai kitso gaskiya ce ashe. An ji kunya, ji kake tas tas Zina ta kai ma Anisa mari tare da nuna ta da yatsa. Ni ba kanwar lasa ba ce, kin san ba na barin ta kwana kar ki manta. Zee masifa nake, domin kin fi kowa sani na a school ban son gulma, kuma wallahi Abu mai kitso za ta raina kanta, munafukan banza da wofi. Ta kalli Munai ta harare ta ta ɗau kayan miyanta ta yi gaba. Tana tafiya tana huci, haka ta shiga gidansu lokacin Sadiq ya biyo Fati zai daka. Bangaje Zee tai, take Zee ta kamo ta ɗuma mata dundu ta hauta da bala'i. Kuka sosai Fati take yi, ki yi haƙuri yayi Zee. Sadiq ne ya biyo ni zai dake ni, don na tashe shi daga barci ya bani 50 zan sayo book.
Dalla malama, yi wa mutane shiru, kin san dai Sadiku mugu ne in yana mayen baccin nan nasa. Ni matsa ki bani gu, kar na huce a kanki don raina a ɓace yake. Sanin halin yayar tata ya sa ta matsa. Aje mayafinta ta yi ta gyara kayan miyan, duba agogo ta yi 12. Ta yi tsaki, ta ɗebi kaɗan daga kayan miyan za ta jajjaga. Sanin idan ta jira markaɗe har 3 ta yi musu ba a gama abinci ba. Ga blender ɗinsu ta lalace. Shafshaf ta yi markaɗen ta ɗora jollof rice. Sai wajen ƙarfe 2:30 ta gama. Bayan ta yi wanka, ta zuba musu ita da Fati suna ci a falo, sun sa fim ɗin Ɗan Ibro suna kalla. Sadiq ne ya fito daga ɗakinsa ya shiga kicin. Ya ɗau plate ya buɗe flask ya ɗebi abincin. Ya juya zai ɗau spoon, Fati ta shiga ɗaukan kofi. Da gudu ta juya, ya zai Sadiq ya hana ni ɗauka. Da sauri zai ta fita ta shiga kicin ɗin. Ganin ya cika plate da abinci ya sa ta ɗauke. Juyowa yayi ya ce, "Wallahi sai na ci, ai ba ke kika kawo abincin ba." Dan ba ni na kawo ba, ai ni na girka, nan na ce ka yo cefane ka ƙi. Juyewa ta yi a place ta ɗauke ta kai can ɗakin mominsu. Ganin ba sarki sai Allah ya fita yana tsaki, yana ƙwafa. Ƙofar gida ya je ya zauna, wajen ƙarfe 4 ya koma gidan ya gansu sai sharar bacci suke. Tsayawa ya yi ya ɗauke flask ɗin ya ɗiba ya ajiye a kicin ya ci ya fice. Shi da mom nasu suka dawo. Nan gida ya hargitse, Zina sai bala'i take kan Sadiq ya ɗau abinci. Sai da mom ta ba ta haƙuri, hira suke ta yi Sadiya mai bin Sadiq tsautsayi ya sa ta zubarwa da Zee humra ɗinta. Duka ta yi mata, kuka sosai Sadi ke yi, Mom na zaune a kan tabarma ta yi tsaki, "Wai ke Zee me yasa ba ki da haƙuri ne? Kome aka yi miki sai kin rama, haba, ba ki da aiki sai masifa, ba za ki zo fa ki takura wa yarana ba, me yasa ba ki zaman ki a gidanki ba?" Fitowa ta yi da hijab ta turo baki ta ce, "Allah Mom yau raina a ɓace yake." Mom ta kalle ta ta ce, "Haka dai kullum ki ce ranki a ɓace yake, ki dai dinga sa wa zuciyarki ruwan sanyi." Ruwan alwala ta ɗauka ta tsugunna tana yi, haba, a yi mutum ba haƙuri, haushi ne ya ishe ta ta saka takalminta ta yi waje tana huci. Bayan fitarta ba ta zame ko'ina ba sai gidan Abu mai kitso. Sallama take ta dokawa. Kallon gidan ta yi ta taɓa baki. Sallama ta kuma dokawa. Abu ta fito daga ɗaki. A Zina ce yau, hala dai yau kitso kike son yi. Wannan uban kan naki mai yawa da tsawo, dama ya ci a ce kina kitse shi ne, amma na ga ke ba kya son kitso. Hannu ta ɗaga wa Abu alamar ta mata shiru. Kujera 'yar tsugunno ta ɗauko, ta zauna ta kalli Abu ta turo ɗan kwalinta gaba. Abu, idan kin gama soki burutsun naki sai ki tsaya na ɗora daga inda kika tsaya. Yanzu Abu abin da kika yi ya dace kenan? Me ya ruwanki da ni? Wai za ki rinka cewa na kaso aure har da gaya wasu manai da girmanki da komi? Ai wallahi ba dan ina jin kunyar ki ba da na miki tatas. Kin san ni ba na ragowa domin ni zafi ce, kana min zan maka, don haka a kula sai an jima. Sakato Abu ta taɓe baki ta shiga ɗaki domin ta san ita ce da laifi. Ƙarfe 8 na dare, Zina zaune tana gyara kayan business ɗin da take yi. Ƙir wayarta ta yi ƙara, dubawa ta yi ta ga mai kiranta, tsaki ta yi ta basar, wajen sau uku ana bugowa, amma ba ta ɗauka ba. Wayar aka ƙara kira, ɗauka ta yi a fusace. Malam, ko na ci wani abu ban baka ba, za ka rinƙa kirana, ka san ba ni da wani issues da kai yanzu, don haka ka ƙyale ni. Daga can aka ce, "Please Zee, ki yi haƙuri ba laifina ba ne, ke ma kin sani, baran iya rayuwa babu ke ba." Zee ta, "Please," tsaki ta yi, "Haidar, na gaya maka ka ƙyale ni, ka bi wani sarkin." Ƙit ta kashe wayar, a yi mutum da naci? Sadiq ne ya shigo ɗakin, ganin kuɗi a hannun Zee ya ce, "Ah, ya Zee, hannunki da kyau." Zama ya gefenta ya ɗau wata fauda Aileen yana juyawa. "Nawa wannan?" Ɗagowa ta yi ta kalle shi. 600 ne, me za ka yi da shi kai ba mace ba? Dariya ya sa, lallai, ashe haka kike cin kuɗin mutane, yanzu wannan abar har 600, tab, Ni dai in kin saida min 200 gata. Wayat Sadiq, wai me za ka yi da fauda? My PC zan siyawa tana gogawa a fuskarta idan na je zance. Dariya ta fara har da tafi. Mom ce ta shigo ɗakin. Yau Zina da Sadiq ke shiri? Mom, ashe Sadiq na da budurwa? Da sauri ya toshe bakinta. Allah Mom, ƙarya take, ƙaramina da ni zan yi budurwa? Abin ne ya ba wa Mom dariya ta ce, ai ba kai ƙarya ba, tunda yanzu zamanin nan ya zo don rashin kunya, sai ka ga yaro ya je gun wadda ta girme sa zance. Sosai Mom, har da cewa zai sai mata tana shafawa a fuska don ya gani yana jin daɗi. Allah Mom, ƙarya take, sai sunna kai yake. Kallonsa Mom tai ta ce, banda dai shirme, yanzu karatu ne gabanka ba harkar shirme ba. Da gudu ya fita, Zee ta fashe da dariya. Zina, na'am, Mom. Ki saurare ni ki ji, ɗazu babanki ya bani saƙo gunki ya ce, wai ya maganar komawarki gidan Haidar, ya ce ba zai miki dole ba. Tunda abin ya haɗo da iyayen Haidar ɗin, ya ce bai son a koma 'yar gidan jiya, domin jiya sai da Haidar ɗin ya je gunsa kan maganar. Kuka Zee ta fara, ni Mom ba zan koma ba, yanzu har kin manta abin da suka yi min, Allah Mom ku ƙyale shi, ni na haƙura, Allah ya haɗa kowa da rabonsa. Shiru Mom ta yi na ɗan lokaci, sannan ta ce, to Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Ƙasa-ƙasa Zina ta yi dariya tare da cewa amin. Sai kuma ki koma school. Sosai ma Mom. Tashi ta yi ta shige ɗaki jikinta a sanyaye, tana tuno da Haidar ɗinta, domin ta yi missing ɗin shi sosai. Wace ce Zinatu? Asalin mahaifin Zinatu Malam Kabir da Bilki, Fulanin Garko ne da ke cikin Kano State. Aikin gwamnati ne ya kai mahaifin Zinatu Jigawa, inda yake aiki a ƙaramar hukumar Dutse Local Government. Su biyar ne 'ya'yansu, Zinatu ita ce babba, sai Sadiq da ke bi mata, sai Sadiya, Fatima da autansu Khalid. Gidansu ba wani babba ba ne, amma saboda akwai tsafta, kullum za ka gan shi fes-fes. Mamansu na sana'ar sai da atamfofi, daidai gwargwado suna da rufin asiri. Zinatu tun tana yarinya Allah ya yi ta da rigima. Kwata-kwata ba ta da haƙuri, duk abin da aka yi mata sai ta rama komi ƙanƙantarsa. Ga tarar faɗa, ko ba da ita ake ba sai ta sai faɗan. Zinatu na da shekara 12 lokacin tana JSS 2. Mamanta tana sai da meat pie da lemo da sauransu. Unguwar da suke kullum cikin cin bashi suke, ba sa biyan ta. Abin na ba wa Zinatu haushi. In yaro ya zo siyan abu sai ta yi ta hararsa. Wata rana wani yaro ya zo siyan meat pie da lemo. Tana falon Mom tana cin abinci, lokacin ba ta daɗe da dawowa daga school ba. Sallama yaron ke ta yi, da gudu ta fito ta tsaya a kansa. Kai ka ce babu, ku kullum bara ku zo da kuɗi ba, sai bashi, to bara a bayar ba. Ta yi shiru tana jijjiga. Yaro ya ce, ai ba ke ba ce matar gidan, kuma mamana ta bani kuɗi. Au mu gani, ya miƙo mata. Allah ya so ka mai ƙaton kai. Ɗauko mai tai ta dungure mai kai, sai da ya je soro ya ce Allah ya isa. Da gudu ta bi shi har waje. Sai kwasar gudu suke, ta kama shi ya faɗi, lemun da meat pie ɗin suka faɗi ƙasa, ta ɗuma mai dundu, haka yaro ya tafi sai ihu yake. Kaure tsakanin Sadiq da Zinatu. Mom da ke ɗakin Malam ta fito. A'a, Zina, wai me yaron nan ya yi miki ne tun jiya da daddare kike jibgarsa? Ƙunshe baki tai, nama na ya cinye mun, kuma sai na rama. Kai Sadiq, me yasa ka cinye mata? Mom, wallahi jiya da daddare ne ban san na haɗa da namanta na cinye ba, kuma na ba ta haƙuri ta ƙi haƙura. Da yake da shekara ɗaya ta girme shi, kusan kansu ɗaya. Haba Zee, ai ke yayarsu ce, ba kya ganin ƙaninki ne? Mom, ni fa ba zan haƙura ba, sai ya biya ni. Sanin halinta in dai bai biya ba, sai ta yi sati tana mita. Mom ce ɗauke da yankan nama ɗaya da ta tsamo a miya ta miƙa wa Zee. Murmushi ta yi ta karɓa ta ce Allah ya so ka, yau da ka da ku. Zee, ki dinga haƙuri, ban so ki tashi a haka, kin san dai za ki yi aure. Duk wanda ya yi miki abu ya baki haƙuri, to ki yi haƙuri, domin rayuwa ba haka take ba.
Jakan makarantarta ta Islamiyya ta ɗauko, "To mom, zan koyi haƙurin." Haka ta yi ficewarta tana 'yan waƙe-waƙe. To masu saurare, a nan zan tsaya, sai kun ji mu a ci gaban wannan labari. Ni ce taku Hafsat Idris. Wannan labari da muka fara mai suna Zinatu, ba mu shiga cikin labarin ba. Wannan kamar sharar fage ne da marubuciyar ta yi. Da fatan za ku yi ta bibiyar wannan labari har mu ga ƙarshen shi, insha Allah. Na gode.